To jama'a, salamu alaikum. Yau fa ga labaran duniya, labarai kuma masu daɗi. Da farko za mu fara da maganan taron ƙungiyar CEDEAO, ƙungiyar ECOWAS, wacce ita ce ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka. A yau 10 ga watan Disamba ne za su yi taron su wanda ake yi na ƙasa da ƙasa duk shekara. Wannan taron da za a yi a yau Lahadi 10 ga watan Disamba shekara ta 2023 shi ne taro na 64 da za a yi tun bayan samun incin kai ga hannun Turawa. Kamar yadda wannan ƙungiyar da ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta sanar, a yau 10 ga watan Disamba ne za ta tattaunawa game da abin da ya shafi takunkumin ƙasar Nijar. Muna fatan Allah Subhanahu Ta'ala ya sa mu ji alkhairi, a cire ma ƙasarmu wannan tsinannen takunkumin. Allah ya sa mu dace. Magana na biyu, magana mai daɗi wanda fi kowane magana muhimmanci da daɗi, saboda mu sojawanmu na Nijar dama ba su ma damu ba da wannan maganar na takunkumi, saboda mun san cewa abu ne mai wuya ma su fidda shi, saboda wannan ƙungiyar ta da yawo tana yi ne abin da ya shafi harkar Faransa. Almuhimman da a kwanan nan muka samu labarin cewa ƙasar Burkina Faso ta sanar wa duniya cewa yaren Faransanci dai za a fidda shi daga cikin yarurrukan ƙasar waɗanda ake magana da su da yawun gwamnati. Ma'ana za a maida shi da yare ne kamar yaren 'yan tasha, in ka ga dama ka koya, in ka ga dama ka koya, la ba'asa, babu dole a cikin shi. Amma za su ƙirƙiro yare shidda na cikin ƙasar Burkina Faso waɗanda za a ringa yin abubuwa da su ko discours na ƙasa. Daga ciki ma har da yaren kalmar Hausa. Sai dai ka ji ɗan Burkina na ta "Salamu alaikum, ina kwana, kun tashi lahiya?" Ko ka ji Ibrahim Traore yana cewa "Al'ummar Nijar, al'ummar Burkina, kun tashi lahiya?" Ka wannan abun farin ciki ne. Muna fatan cewa ƙasar mu ta Nijar ita ma Allah ya kawo muna lokacin da za a cire muna wannan azababben yaren na Faransanci, yaren mulkin mallaka, yaren bauta. Ko kwanaki ma mun samu labarin cewa ita ma kanta Mali ta fara sa yarurrukan ƙasarta a cikin makarantun boko, da ƙasar ita ma Algeria da dai sauran ƙasashe suna ta fita daga cikin irin wannan abun. Muna fatan mu ma Allah kai mu lokacin da za mu fita daga cikin wannan yanayi insha Allah. Menene ra'ayinku game da wannan labarin? Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Naku Al'amin Ali, dan talaka ikon Allah. Kar ku manta dai ku yi sharing din wannan bidiyon.